إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 78, yau 14 ga watan 5, watan Jimada Ula, ma shekarar jata 45 bacin 400 1000, yau 28 ga watan 11, watan Nuwamba, shekara 2023. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 245, shafi na 245 daga ɓangaren hagu, daga sakin layi na biyu, ɓangaren hagu, feji na hagu kenan, sakin layi na biyu, sakan paragraph. A littafi irin nawa, shafi na 399, 399 daga ɓangaren hagu, shi ma sakin layi na biyu, nukta ta uku. Idan ba a manta ba, malam yana bayani akan hal kana sahabatu yukadhibu ba'dhum ba'dan, shin sahabbai sun kasance suna ƙaryata shashin su da wasu abubuwa wanda suka bayyana daga wajen wasu sahabban wanda ake ko su ganin bai dace ba, ko kuma ba haka ba ne, ko ya saba Qur'ani da Sunna. To shine a wannan batu malam zai kawo mana magana bai sai na Umar ya faɗa game da Fatima binti Qais, wanda yadda malam ya kawo shi, wato Muhammad Amin ko kuma Ahmad Amin mai Fajar Islam, yadda ya kawo maganarsa kamar zagi ne da kuma cin zarafi da sai na Umar yayi wannan baiwa Allah. Wannan baiwa Allah wace ce? Fatima binta Qais, sahabiya ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shin sahabbai suna wa shacin sa haka ko ba sa yi? To malam zai tattauna mana mu ji batun haka yake ko ba haka yake ba, ya warware mana wannan batu insha Allah. Malam ya ce thalithan, abu na uku, wa amma mawqif Umar min Fatima binti Qais. Amma mawqifin Sayyidina Umar game da Fatima yar Qais, faqad qala al-muallif an dhalik. Shi mai wannan littafi Fajr al-Islam Ahmad Amin yake faɗa a cikin shafi na 165, ya ce wa kallazi ruya, ya ce kamar misalin yana magana ne akan abin da ya jawo ɗora hadisai na ƙarya a jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a bisa wannan maganar yake ɗora bayani cewa ai sahabbai ma akwai wanda suke tuhumar wani sahabbai din da ƙarya, wato sahabi zai iya ƙarya kenan. Haka wannan babban jafa'i ne, babban tuhuma ce. Idan mutum ya faɗi wannan ba za a bashi ba har sai ka hujja. To shine ke so ka hujja nan. Yace kamar ruya aka rawaito anna Fatima binti Qais, cewa Fatima yar Qais rawat, ta ba da riwaya, anna zawjaha tallaqa, wato tallaqaha, cewa mijinta ya sake ta, fa batta talaq, sai aka tabbatar mata da saki. Wani sa'in za a yi saki, sakin ake tafiyar da shi, musamman idan sakin ya kasance na bid'a ne. Kuma a bisa wannan shine kauli mafi inganci, cewa idan saki ya kasance na bid'a ne ba a tabbatar da shi, amma idan saki ya kasance ya bi a bisa sunna to lallai za a tabbatar da shi, saboda malamai sun samu saɓani daga cikin saki wanda ake ganin bai kamata a tabbatar da shi ba, saki da mutum ya yi shi cikin fushi, hankalinsa baya nan, zai ce shi ma akwai saɓanin malamai, da kuma sakin da mutum ya yi shi, wato alga misali kamar matar tana cikin idda, saki ne na bid'a, duk da cewa an sallam ya ce Abdullahi dan Umar ahsibhu talqa, wato ka riƙe shi saki ɗaya. To amma ruwayo ne da yawa, ba ruwaya ce ɗaya ta zo da wannan bayanin ba, kuma wasu ruwayoyin wanda suka inganta ba su kawo magana ahsibu talqa ba, sai dai ita ma ruwaya ce ingantacciya ba ta da matsala. Shi yasa malamai suka sha bamban a bisa wannan hukunci. Sannan Allah ga misali miji ya saki matarsa bacin ta yi al'ada, ta yi tsarki, kuma ya taɓa ta. To haka irin wannan shi ma malamai suna magana a kansa. Ko kuma mahaifiyar mutum ta lazanta masa ko ta masa dole dole sai ya sake ta. To irin wannan sakin wasu malamai suna ganin layaka. To wannan sakin da aka yi mata, fabatta talaq, sai aka tabiyar da shi, wato Anfadahu, aka sanya sakin ya ci gaba da zama saki. Falam yaj'al Rasulullahi sallam nafaqatan wala sukna. A sallam bai sanya wannan miji ya ciyar da ita ba, kuma bai sanya ta ta zauna a gidan mijin ba. Bacin saki, idan an yi saki guda ɗaya, mace ya ta zauna a gidan mijinta, dole ya ci da ita, to tana idda, kuma ta zauna a gidan mijin, bai halarta ta ba har sai igiyar gabaki da ta warware. Wa qala laha, yake mata: i'taddi, ki iddaki, fi baiti ibn Ummi Maktum, a gidan Abdullahi na Ummi Maktum, fa innahu rajulun a'ma, saboda shi makaho ne, ba zai ganta ba. Babu laifi mace ta zauna gidan makaho da matarsa, ba ajanabinta ne, wato ba muharraminta ba, saboda baya gani, za ta iya fitowa da kayan gida bai ganta ba. Iyakaci ta kiyaye muryarta, ta kiyaye muryarta, saboda muryarta za ta iya zama matsala gare shi. To wani lokaci kuma shi ma makahon sai ya kula da irin wannan. Ba kasafai ake riƙe matan jama'a ba a gidaje, saboda yana haifar da mafsada, in ma ta ƙwace gidan da mai gidan, uwar gida ta koma ita ce bora, ala kiyaye. To ana samun irin wannan fitintunu, yasa zaka ga mutum baya riƙe 'ya'yan jama'a. To amma za a zo lokacin da za a ga mutum shi kadai, mata guda 70 tahta qa'imin wahid, mutum ɗaya ne ke kula da su, saboda musifar rayuwa, ba mazaje, ko mazajen suna nan ba kuɗin aure, ko da kuɗin babu gidan, ko kuma halayyar matan babu tabbas, sai ka auro ta ka ganta daban, sai ta rikide ta koma kumurci mucijiya ta dinga saranka. To kaga irin wannan, wani ma idan aka taba shi bai sake wannan auren ba. Yace fa innahu rajulun a'ma, shi wannan bawan Allah makaho ne. Faraddaha amirul mu'minin Umar qailan, a lokacin ta kawo wannan ruwaya sai Sayyidina Umar ya bata amsa, sai ya ce mata: la natru kitaba rabbina wa sunnata nabiyina bi qawli imra'atin. Yace ba za mu bar littafin ubangijin ba, alqur'ani, da kuma sunna annabinmu, hadisan ma'aikin sallam, bi qawli imra'atin, dan magana wata mace. La nadri, ya ce ba mu sani ba ma, a sadaqat am kadhabat, shin ta yi gaskiya ko ta yi ƙarya? Hafizat am nasiyat, ta haddace hadisin ko kuma ta manta shi? Wa qala laha Aisha: ala tattaqina Allah? Muna na Aisha ta faɗa mana, shin baki ji tsoron Allah ba? To wannan maganar ta Sayyidina Umar da ya faɗa, musamman da aka ce ya faɗa a sadaqat am kadhabat, ta yi gaskiya ko ta yi ƙarya. To faɗinsa ta yi ƙarya haka kamar yana shakka ko ƙarya ta yi, wato yana tuhumar sahabiya ta yi ƙarya. Sannan faɗin na Aisha gare ta, ala tattaqina Allah, shin ba za ki ji tsoron Allah ba? Ana gani kamar babban laifi ta, kamar bayanin da ta yi ba daidai ba ne. To shin wannan batun ma haka yake? Shin sai na Umar ya faɗi wannan? Kuma shin akwai ba fasarar da malamai suka faɗa gaba da wannan bayanai? To da za mu ji a yau inda lokaci insha Allah. Malam ya ce wa hadal hadith, kaga wannan hadisi marwiyun fi akthari kutubi sunna, mafi yawan littattafan sunna sun rawaito wannan hadisi, wa ma'rufun inda al-fuqaha, an san shi wajen malamai a fiqihu a bisa wannan hukunci. Yace wal bahthu fihi min wujuh, ya ce bahasin da za mu yi a cikin wannan zai zo ne ta fuskoki da dama. Awwalan, na farko, anna sahabata kanu yatafawatuna fil fahmi wad diqqa, cewa lallai a cikin sahabbai ana samun wane fi wane fahimta, wane fi wane diqqa wajen tabbatar da hukunci, fil istinbati, wajen zaƙulo hukunci a cikin nassi, kama kanat li ba'dihim dhurufun khassa, kamar da ake samun wasu daga cikin su suna da wani yanayi na daban, wani dalili zai zo ya same su, yu'amiluhu biha sallam, wannan sallam zai masa mu'amala ta daban shi kadai, fa yahkiha lin nas, sai ba da wannan labarin ga mutane. Sallam ya kalle shi, situation ɗinsa daban, yanayinsa daban, sai aka masa hukunci na daban, wato wannan khasun bihi ne. To kuma sai ya zo sai ba mutane bayani a sallam ayyamin kaza, bacin mutane su ba a musu wannan hukuncin ba. Ala annaha hukmun am, sai a ɗauka cewa wannan hukunci na gabaki ɗaya bacin hukunci na mutum daban. Za ka maki sallam idan an tambaye shi matsala yana duba mai tambayar da irin yanayinsa. Sabon da ke ce ya Rasulallah ausuni, kai mun wasiya. Da hadisi na ce ya Rasulallah qul li fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak.
Ka gaya wata magana a musulunci wacce ba zan sake tambaya wani ba, na buƙatar na tambayi wani, ka ban magana shafiya mani'a, ta warkar da komai, ta tattaro komai, ta kulle. Sai ba shi amsa ta ce da shi. Inda ni ne ko kai ne wani tambaye ka, ina so ka gaya wani bayani na musulunci wanda zai amfane ni har ƙarshen rayuwata. In ka zauna sai ka rubuta littattafai kana masa bayani. Amma Annabi Rahama sallam, saboda shi ne musharri mai shari'a, sai ya kalle shi ga masa abin da ya dace da shi. Ko magana ce a dunkule, a ƙarƙashin ta an yi littattafai da dama. Yace qul amantu billah, ka ce ka imani da Allah, thumma istaqim, sannan ka dakata. Kaga da ni ne sai in ce ka kula da tauhidi, ka kula da sallah, tauhidin la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ka kula da sallah, sannan da bayananta, ba da zakka da bayananta, azumi da bayanansa, aikin haji da bayansa, sannan ka shiga imani, sannan ka shiga ihsani, sannan ka ga masa dinga tarakkubin Ubangiji ko da yaushe cikin al'amuransa, kyautata mu'amala da iyaye. Ka tunda cewa yi abin da zai amfane shi, ba na buƙatar sake tambaya wani. Sannan wanda ya ce a sallah kai mun wasiya, an sallah ya ce masa la taghdab, ita ta fi dacewa da shi, kar ka yi fushi, ta mai fushin ne. To kaga mutumin da baya fushi kace masa kada ya fushi, to ai baya fushi, kaga abin bai dace da shi ba. To irin wannan shine malam yake faɗa, sallam yana magana da wasu sahabbai, hukuncin kawai nasu ne a karan kansu. To sai wata rana wannan sahabin sai ba da labarin ga abin da sallam yake masa, ga hukuncin da aka masa, sai kuma mutane su ɗauka hukunci ne na gabaki ɗaya wanda za a yi hukunci da shi. Malam ya ce fa yaqau bainahum niqashun ilmi mahd. To a nan sai a samu wato niqash, tattaunawa ta ilimi cikakkiya, yana faɗa suna faɗa, kowa yana kare ra'ayinsa. Shi annabi sallam ga abin da ya ga masa, su kuma sun san ga hukunci na ma'aikin sallam a wani lokaci na daban, ga kuma nassin aya. Malam ya ce la madkhala fihi lin naqd al mabni ala ar-ribati fi sidq, wanda irin wannan tattaunawa da wannan matsala ba bagire ba ne wanda za a samu naqadi wanda aka gina shi akan shakka a mahallin gaskiya. Guri ne na gaskiya, sallam shi ya faɗe shi, shi ya hukunci, akan me za ka kawo shakka a cikinsa? Bai dace ba. Wala athara fihi litasdiq aw at-takdhib, kuma babu bagiran da ya kamata ka ce ya inganta ko bai inganta ba, ƙarya yake ko gaskiya ne, ba magana bace. Fa hadha yarwi hadithan, wannan sai rawaito hadisi, fa yarahu al-akhar mansukhan, sai wani ya gan shi hadisin ai an shafe shi, hukuncinsa an shafe shi, amma bi ma'ana da akai hukuncinsa kenan. Aw makhsusan, ko kuma aikin hadisin a keɓance yake, aw muqayyadan, ko an ƙayyade shi an masa da baibayi, ba a sike yake ba. Wa hadha yuhaddithu bi hadithin fa yarahu al-akhar khassa, wannan sai karanta hadisi ko ya faɗi hadisi, amma wani kuma in ya ji sai ɗauka hadisin hukuncinsa khassan ne, an keɓance shi daga wasu mutane daban. Kasuwa biman hakama lahu sallam, wani sallam ya yi musu hukunci da wannan batu, salawatullahi wa salamu alaihi, li dhurufin khassatin bi, saboda wani zarfuka da suka addabi wannan mutum ko suka shafe shi, ya musu hukunci. Daga cikin malamai suke faɗa, alga misali, wani makaho ya zo jama'in sallam ya ce masa uzuri, idan ji kiran sallah ba sai ya zo ba, musamman sallah asuba. Makaho ne da ya zo, an sallam ya ce i ba sai ya zo ba. Har ya tafi, an sallam ya ce a kira shi, ya ce a tasma'un nida, kana jin kiran sallah? Ya ce fa'ajib, fa'ajib. Da ya masa uzuri saboda me? Gidansa, hanyar gidansa akwai irin macizai ta yiwu da duwar watsu da rami ko zazzabai, zai iya kifawa, saboda ba gani yake ba, sai aka masa uzuri. To amma sallam sai ya duba ya ba da hukunci saɓanin hukuncin da aka bashi, aka ba da hukunci am na gabaki ɗaya. Sallam zai ba da hukunci na am gabaki ɗaya ko zai ba da hukunci khas? To sai ga na'am din ya fi amfani akan a bashi khas, saboda idan hadisin ya tafi a haka, duk makaho ya zo masallaci ba. Kuma wannan mai suna muna makaho, shi ma kowa sai zama muna makaho, sai kowa ya zauna a gidansa. To gudun kada a samu wannan salamci, kana jin kiran sallah to fa ajib, ka amsa. Saboda haka malam ya ci gaba da cewa wa hadha yadhkuru khabar, sai ka ɗaya daga cikin mutane yana kawo hadisi, fa yadhkuruhu al-akhar, sai wani ya kawo wani hadisin ala wajhin akhar, a wata fuska ta daban, wa yahkumu alaihi bi annahu wahima fihi, sai wani kuma ya hukunci ce kai da kawo hadisin na farko kai wahimi a ciki, aw nasiya, ko kuma ya manta, aw naqasa minhu, ko kuma ya rage wani abu daga ciki, aw ma ashbaha dhalika, ko makamancin haka. Ana samun irin wannan.
Me yake dawo irin wannan? Inda ka karanta ban karanta ba, zurfin ilimin ka ya fi nawa. Ni abin da na karanta kaɗan ne, kai abin da karanta da yawa. To tabbas in na kawo hadisin da ka ji ka san shi, ka san bayanansa, ni na haddace biyu, ka haddace 10 ko 20 ko 30, tabbas ka san gabansa, ka san bayansa. Akwai hadisi ɗaya yana da ziyadat, ya zo da ƙari, ƙari mai kyau wacce take tabbatar da ruwayoyin. Sannan ni kuma ya kasance na haddace ruwaya ɗaya, kai kuma ka haddace ruwaya irinsu guda 10. Ka san kan matsala kenan, sani na hakika. To lokacin da na kawo na gina hukunci a kanta saɓanin wani hadisin da ya faɗi irin wannan, ni ban haddace ba, kaga zan yi kuskure a bisa matsala. Sai ka ce wani ka rage, ko wani ka manta ne, ko kuma wane ba ka yi yadda ake so ba. To irin wannan matsalar shine malam ke bayani anan. Yace fa kullu ma warada fil athari an sahaba, duk abin da aka rawaito daga jan sahabbai na daga athar, fi radd ba'dihim ala ba'd, wajen wani sahabi zai bada amsa ga wani sahabi irinsa. Irin wannan matsalar ce. Wani sahabi hadisansa guda 200 ne, wani hadisi 1000 ya haddace, wani yana nan al'amari ya kasance, wani baya nan, yana nan baya nan, yau ya zo gobe bai zo ba. Haka abu zai wuce shi da dama. An kawo hukunci, sannan hukunci ya zo ya goge shi, bai san hukunci ya goge shi ba. Dole ya faɗi ba da fatawa, sannan a ce masa hukuncin na Allah sarki, ai an goge shi. To ba an mamaki ba ne wani sahabi ya faɗo ta magana, wani kuma ya ce a'a, abin nan ba haka ba ne. Wannan ba rikici ba ne, ba faɗa ba ne, illa tabbatar da addinin Allah. Mana ce wasu istidraku sahabin ala akhar, kaga ai istidraki, wato a tunatowa ko a gyara fahimtar wani sahabi akan wata fahimta. Yace maradduhu ila ma zakarnahu, yace duk irin wannan batutuwa za a mai da su zuwa ga abin da muka ambata. Walaysa ma'anahu takdhiban, yace ba ana nufin idan wani sahabi ya ci gyaran wani sahabi yana karaita shi bane. Min fariqin li fariq, kamar a ce jama'a da jama'a, group da group ne, wannan group din suna karaita wannan, al'amarin ba haka yake ba. To wannan kai ka ce share fage ne malam yayi kafin mu shiga tsantsan matsalar. To gashi da mu shiga shi malam yace na biyu, inna qawla Umar, kaga fadan Umar, la nadri a sadaqat am kadhabat. To nan ne matsalar. Yace abinda ma yace za a mu bar littafin Ubangiji da kuma magana sunna na sallallahu akan maganar mace, ba mu sani ba gaskiya ta ko ƙarya ta. To inda abin yake da hadari shine faɗin sa la nadri a sadaqat am kadhabat, ba mu sani ba ta yi gaskiya ne ko kuma ta yi ƙarya. Da ma cewa kai a sadaqat am nasiyat, wannan ba matsala, ta yi gaskiya ko ta manta. Amma kadhabat, kaga ta yi ƙarya, kaga ana tuhuma da me, akwai zargi da ƙarya. To me hukuncin wannan ruwayar? Malam yace lam yarid fi kitabin min kutubil hadithi qatibatan. Wannan lafazin kwata kwata ba inda aka same shi a cikin littattafan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba kidansu. Malam As-Subai yayi bincike a kansa, yace qad bahathtu fi kulli masdarin istata'tu al-wusul ilayhi min masadir. Yace wa qad bahathtu, nayi bincike a dukkan masdari littattafai na sunna wanda na samu damar samun sa, min masadir al-hadith, na cikin marji'i na hadisi da masadir al-hadith, fi mukhtalafi durul kutubi, a gidajen ilimi na littattafai ko gidajen littattafai da ake sayarwa ko kuma labirari na ilimi na karatu al'amma na jama'a wanda ake shiga ake karatu. Yace falam a'thur ala ma zakarahu bi hadha al-lafz, yace ban samu wani hadisi da yazo ba ingantacce a bisa wannan da wannan lafazi, la nadri a sadaqat am kadhaba, bal alladhi fihi, sai dai abin da yake cikin hadisan wanda suka inganta wanda na samu shine hafizat am nasiyat. Ba mu sani ba, yake la nadri a hafizat am nasiyat, shin ta haddace ne ko ta manta? Kaga maganar na haddace ko na manta babu zargi a ciki. Kamar na faɗi magana a ce malam ko dai ka manta ne, kaga babu zargi a ciki. Amma a ce ko ƙarya ta yi, kaga wannan tuhuma ce mutum ya yi ƙarya a kai, kuma bai kamata a tuhumi sahabbai ba da irin wannan magana. Ko da inda sahabbai suna so su yi ƙarya a addinin Allah, da tuni addinin musulunci ya zama irin na ƴan mushi, da tuni addinin musulunci ya lalace gaba ki ɗaya. Ba za ka same shi da ka same shi yanzu ba, saboda kowa sai ya ƙaryarsa. To dan ko sahabbai suka ƙarya sun buɗe ƙofa, na bayan su ma ƙarya za su, tabi'un za su yi ƙarya, su ma in suka yi na bayan su za su yi, tabi'u tabi'u, kai kowane zamani shekara 100 sai an dinga ƙarshe ƙarshe. Mu ma kanmu ƙarya zami, saboda mun gada musulunci ba ka same shi tabbaci a hakika ba. Kai sai ga sunna an canza ta gabaki ɗaya saboda ƙarshe ƙarshe na ciki. Ba ka same su Sahih Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, da saboda an gina su akan gaskiya ne tuntuni. Da akan ƙarya ne wallahi Bukhari bai zo mana ba, sai an burkita shi gabaki ɗaya, sai an manta ma da Bukharin, wani ya fito daban Ba Bukharin ba, sai an twisting ɗinta, an lalata. Amma saboda al'umma musulunci an gina su akan mai kan gaskiya da riko abin da suka ji daga magabata, shi yasa musulunci zo mana haka, kuma alama babu ƙarya a cikinsa. Malam ya ce walam yarid dhalika al-lafzu illa fi ba'd kutubil usul. Yace ba a samu wannan lafazi ba wanda ake magana akai, shine a sadaqat am kadhabat, sai a wasu littattafai na usulu. Shi kuma littafin usulu ba littafin hadisi ba ne. Shi sa malamai suke ba da shawara kowane malami ya yi haƙuri ya ɗauki ilimin da ya gada ko ilimin da ya koya. Bai kamata mutum ya karanta ilimin harshen Larabci ya tsindama cikin ilimin fiqihu, bacin ba shi da ba a ciki, ba shi da hannu a ciki, ba da ma'arifa. Ko kuma malamin da ya kawai yake gani ya iya dan sama-sama ya fada tsindin cikin ilimin lugal arabiyya wanda ba gidansa ba ne. Ko mutumin da yake gani ilimin usul fiqh ko fiqh ya fada tsindin cikin ilimin hadisi wanda ba gidansa ba ne. To nan ne za ga malamai suna fadawa, suna kuskure, suna fada inda bai dace ba. To tabbas kana so ka sami ilimin hadisi, bai kamata ka sami ilimin hadisi a cikin littattafan usulu ba. Kana so ka san ingancin hadisi, ba littafin usulu zaka je ba, sai ka tafi littattafan hadisi me suka faɗa game da shi. Kana son magana akan usulu, ba ka tafi littafin hadisi ba, sai ka tafi littafin usul me suka faɗa. Kamar littafin usul da malam ke faɗa, Musallam Thubut, a nan aka ga wannan lafazin. Malam ce ma'zuwan ila Sahih Muslim. Wannan littafin na usul da yake malamin da ya rubuta shi ba ƙwararren malamin hadisi ba ne, sai ya jingina wannan lafazi zuwa ga Sahih Muslim, bacin lafazin baya ciki. Ya jingina lafazi la nadri a sadaqat am kadhabat, ya ce a cikin Sahih Muslim yake. Malam ya ce wa laysa fi Muslim, ba a cikin Sahih Muslim. Me yake cikin Sahih Muslim? Illa hafizat am nasiyat. La nadri a hafizat am nasiyat, bace ba mu sani ba shin ta haddace ne ko ta manta. Kaga mutum imma kuskure ne wajen rubutu ko kuskuren hadda. Akwai lokacin da mutum yana so ya rubutu sai kan littattafai 10, ya samu idea, ya samu ra'ayin, sai ya ɗauko biro takarda sai fara rubutunsa. To wajen rubutun nan, wajen ihala, zai ba referencing, zai nuna littafi kaza ya faɗa, zai iya kuskure, musamman idan yana gaggawa ko yana gani ya dukufa, ya dogara da kwalkwalarsa, kuma zai kuskure a cikin kwalkwar tasa. Za ga mutum na faɗan bayani, abin da ke ransa daban, bakinsa kuma abin da ke faɗa daban. Sau da ana samun irin wannan. Mana ce wa qad nabbaha sharihu Musallam al-Thubut, ya ce hakika wanda ya sharhin wannan littafi na usul Musallam al-Thubut yayi tambihi, yayi nuni zuwa ga ila hadha, zuwa ga wannan batu. Fa qala, ya ce wal mahfuzu, abin da yake tabbatacce a cikin Sahih Muslim shine hafizat am nasiyat, ba magana cewa sadaqat am kadhabat. Malaka ce wa in ta'jab fa ajabuka, ya ce in ma kana so kai mamaki to i mamaki min sahibi Fajr Islam, ga wannan mutum Ahmad Amin, ma abu littafin Fajr Islam, ba da an naqala hadha alhadith bi hadha al-lafz, bacin ya naqalto wannan littafin da wannan lafazi a faɗin sa a sadaqat am kadhabat, ta yi gaskiya ne ko ta yi ƙarya. Qala fil hamish, kuma sai ya ce a cikin wato footnote, unzur, ya ce kai duba sharh an-Nawawi ala Muslim, sharhin Imam an-Nawawi a bisa sharhin Muslim, wa sharh Musallam ath-Thubut, ka duba sharhi Musallam ath-Thubut. Mana ce bi ruju ila sharhi Nawawi, ya ce da muka duba kuma zuwa ga sharhin Nawawi, lam najid fihi dhikran li qawli sadaqat am kadhabat. Yace ban ga inda Imam an-Nawawi ya ambata ba a cikin sharhin da sai Muslim da wannan lafazi sadaqat, ta yi gaskiya ko ta yi ƙarya. Wa bi ruju ila sharh Musallam thubut, kuma ka da muka kuma zuwa ga sharhin littafin Musallam Thubut na usul al-fiqh, ya ce najiduhu qad nassa ala anna hadhihi ziyada allati dhakaraha sahib al-Muslim aw al-Musallim laysat waridatun fi Sahih Muslim. Yace sai muga shi mai sharhin kansa na wannan littafi na usul fiqh da kansa ya faɗa abin da mai matanin littafin da yake wa aiki rubuta din ya ihala zuwa ga Muslim, ya ce abin ba haka yake ba. Amma shi kuma Ahmad Amin sai sake ihala zuwa ga sharhi Sahih Muslim da kuma sharhin Sallamal Usul ko kuma Musallamul Thubut a bisa batun da yake ba haka ba. Shi ma da gangan yayi ko kuma ya sani ko kuma mantawa yayi, inda ya ihala din batun ko ɗaya babu shi. Kaga wannan baraka ce, mutane suna da rauni wajen ka ba da footnote su koma. Da ka ga academic line wajen malamanmu masu aiki koyarwa a universities haka, sai ka rubutu, sai ka ɗauka ya duba ayyuka sun masa bai duba ba. Ba kowa ne ke samun lokaci ya duba duk inda kai references ya duba littafin, ya duba ta yi littafin da yake da shi ma shi edition din ba irinsa ba ne, nasa tsohon bugu ne, naka kuma sabo.
Sai ga wata wahala ce babba. To ba kowa ke duba ba. To shin kuskure yayi da gangan, ya san mutane ba su duba ba, tunda shi ya faɗa shikenan ka ɗauki abin haka yake, ya ɓata idiyar musulmi, ya kawo tuhuma da zargi a cikin zuciyar musulmi, ko kuma kuskure ne? Malam zai ci gaba da bayani. Yace ala annal muallifa, ya ce akan cewa wannan mai littafi, waye mai littafin? Ahmad Amin. Yace ya alamu anna musallam thubut, cewa ya san littafin nan musallam thubut laysa min kutubis sunna. Kana magana akan hadisi, bai kamata ka ɗauki littafin usul ba ka kafa hujja da shi. Yace ba littafin sunna ba, littafin hadisai ba ne. Wala yarji'u ilayhi fi ma'rifati hadisi sallallahu, kuma ba a kuma zuwa ga littafin usul wajen sanin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa qad taba fihi ghayruhu min al-fuqaha, hakika ya bi wato wasu mutane da suka zo daga cikin faqihai da usuliyin masu ilimin usul fiqh, biduni tathabbutin, ba tare da ya bi diddigi da kwakwafi, wa ruju ila kutubil hadith, kuma bai bi hanyar saman littattafan hadisi da ya tabbatar da wannan matsala. Wa qad kana min wajibil muallif, kuma abin da ya dace ya zama wajibi ga shi Ahmad Amin, tunda shi ɗauko wannan issue din, ya kawo wannan matsala ya faɗe ta, abin da ya dace me kamata yi? Malam ya ce wa huwa yu'arriqu tadwin al-hadith, a yayin da shi yake ba da tarihin yadda aka rubuta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana bayani ne yaushe aka rubuta hadisin sallallahu alaihi wasallam, yaushe aka fara rubuta ƙarya a zamanin ma'aiki sallam ko a bayansa, ko me ya kawo rubuta hadisai na ƙarya a jingin sallam, me ya kawo, sai kawo wannan batutuwa. To lokacin da kake magana akan hadisi, me ya dace yi? An yarja fi nususihi ila masadir al-asliya, shine ya tattaro nasoshin da ya kawo ya mai da su idan asalin su na asali ko nassin su na asali ko inda za a same su a tabbace, shine al-masadir al-asliya na wannan littattafai da yake ambata ko kuma hadisai. Fala yanqul nassan illa min hadhihi al-masadir, bai kamata ya ɗauki nassi ba ya amfani da shi wajen bayanin sunna sai littafin sunna. Kama anna min wajibi, kama yadda yake da cikin wajibinsa, wa huwa alimun, cewa shi mai wannan littafi malami ne, wato Ahmad Amin kenan wanda ya asali ka wannan matsalolin, an ya tahalla, ya siffantu da ya kawa bi sifatil ulama, da siffan malami. Yadda za mu gane malami malami ne, malami ya dinga tafiya a bisa manhaja ta malamai. Kana magana akan fiqh, shiga fiqh. Kana magana akan usul fiqh, ka shiga usul fiqh. Kana magana akan qawaid al-fiqhiyya, shiga cikin qawaid al-fiqhiyya. Kana magana a ɓangaren hadisi, jarh wa ta'dil, illa ko ilal na hadisi. Kana magana akan ruwat, masu rawaito hadisai da darajarsu da bayanan malam, ɗauki littattafan su karanta. In za ka ihala, za ka ba da referensin, ɗauki littattafan su ka nuna littafi kaza wanda ke magana akan wannan, an san shi ne, a nan na ɗauko bayani na. Na ce to za mu ce wani malami ne yana da amana ta ilimi, amma ba zai kana mana bayani akan sunna ba ka je ka ɗauko mana ra'ayin wani ƙato, wani bature wanda shi ba authority ba ne a cikin ilimin hadisi, ba authority ba ne a cikin ilimin sunna, ka ɗauki maganarsa ka ba da misali ko ka dogara da shi. Wannan haɗari ne da fitina. Malam yake cewa mai siffar malami shine wahiyal amana, amana fi naqli, wajen kwafowa, wa tathabbut fihi, da kuma bin diddigi. In ka za ka ba ka tabbatar cewa abin haka ne, babu kuskuren marubuci, sannan kuma batun haka ne, hadisin ya inganta. Wannan shine malami. Amma ba komai kullum man habba wa dabba ba, duk abin da ka ji shirbici da shirme ka ɗauka ka ce hadisi ne ko kuma addini. Malam ya ce fala yanqulu nassan illa ba tathabbutihi minhu, shi malami baya ɗauko nassi sai ya tabbatar da cewa wannan nassin ya tabbata. Wa inanihi ila annahu waridun wa sahih, kuma ya samu nutsuwa cewa lalle wannan hadisin akwai shi a cikin littafin hadisi kuma ingantacce ne. Walakinahu lam yaf'al dhalika, sai dai Ahmad Amin bai aikata wannan aiki ba, tunda cewa shi malami ne. Fala huwa raja ila kutubil hadith, haka shi wannan Ahmad bai koma littafin hadisai ba. Wala huwa kana amina, ko bai kasance amini ba, fil ihalati, wajen referencing, wajen nuna maka asalin littafin da ya ɗauko bayanansa, ila kutubil hadith wa kutubil usul. Bal ahala an-nass al-makdhuba, sai dai yayi ihala, ya referencing zuwa ga nassi wanda aka kare a cikin sa, ila sharhi an-Nawawi, zuwa ga sharhi an-Nawawi da kuma sharhi Musallam Mustabut, bacin wa duk abin baya nan, kaga alama cewa nassin na ƙarya ne. Wala nadari, ya ce ba mu sani ba, hal kana yadhunnu anna qurra'ahu yaktufuna minhu bid'aihi, ya ce yana ganin cewa makarantansa kawai za su karanta ne su amince masa, tunda ya faɗa shikenan, ba sai sun bincike ba. Bid'aihi wujudi, to ya da'awar cewa ana samun wannan batu fi hadain al-masdaraini fa yatma'innuna, Tunda ana samun a cikin littattafan sharh Sahih Muslim da sharh Musallam Thubut, shikenan sai mutane su samu amintuwa, hankalin sai kwanta kawai da ka faɗa shikenan. Am yartabuna fi zalika, ko za su yi shakka wa yabhathuna, su bincike. Na'am, wannan shine abin da yake wannan. To a duk lokacin da al'umma ta kasance ta zama al'umma ce namiya, ba namiya minan numuwa, wacce take tana da kasala, bacci ya kama ta, ba ta hangen abin da zai amfane ta, daga mutum ya ji abu sai ya shiyar, babu tabbaci, ba bin kwakwafi, ba bin diddigi. Wannan ko fitina ce da manƙaba. A'a, sai dai wato abu ne wanda yake ma'aqad da kuma ma'aqid, wanda yake kullewa da kuma uquba ce ga wanda yake bi. To lallai ya wajaba ga mutane ɗaliban ilimi mutum ya dinga bincike akan abin da aka faɗa, ba kawai duk abin da ya gani ya ɗauka ba. Yanzu alal misali, yanzu zamani ya zama cikin sauƙi, daga kana neman matsala sai ka gogulin rubutu kala kala, wani ma copy ya and paste ya liƙa muku kuma ka ɗauko diddigi ka koma ba. Wata matsalan ma fatawar a wani matsala take magana, sai ka ɗauko ka ɗauka haka ne. Yasa lallai asali shine koma zuwa ga littattafai, ba irin wannan website ɗin ba marasa amfani. Malam ya ce abu na uku, ala fard sihhati hadhihi al-ibara, ya ce mu ɗauka ma wannan magana sai na Umar ya ga wannan baiwa Allah Fatima bintuwa Qais, ya ga mata haka, ya ce la nadri asadaqat am kadhabat, ba mu sani ko ta gaskiya ko ta ƙarya. Yace mu ɗauka ma ya faɗa kuma magana ta tabbatu. Wa huwa ma lam yathbut hatta al'an, kuma wannan batun da muke faɗa din a ɗauka ma ya tabbatu, to bai tabbatu ba har yanzu. Fa kana yanbaghi lahu hamlu kalimati kadhabat ala al-khata, ya ce kamata yi ya ɗauki ya fahimci kalmar kadhabat ta yi ƙarya a mahallinta, cewa bai ma'ana khata'at ta yi kuskure. Saboda me? Yace wa hamla kalimata sadaqat ala sawab, ya ɗauki kalma kuma ta cewa sadaqat ta yi gaskiya akan cewa sawab, wato sawab wa khata, hafazat wa kadhabat, ma'anarsu bi ma'ana me ya kamata a ce? Sai malai ya ce as-sawab wal khata, wato ta yi daidai ta yi kuskure. Wa qad qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ke faɗa, inna ahli al-Madina, mutanen Madina, yutliquna al-kadhiba ala al-khata. Da malaman Madina suna lafazin in suka ce wane wato yayi ƙarya, wato al-kadhib fi kadhib bi ma'ana akhta, ya kuskure. To tunda an samu Laraba suna faɗa, sai ya mata kyakkyawan fahimta, kyakkyawan zato, ba mummuna ba. Amma da ke zuciyarsa mummuna ce, sai ya ɗauke shi a mummuna. Rabi'an, na huɗu, innama radda Umar khabara Fatima, sai na Umar mai sa yake dada fatawar Fatima? Yace li annahu wajadahu muta'aridan ma'a ma sahha indahu min alkitabi was sunnah. Ko sai na Umar da ya duba sai ga batunta da bayaninta ya saba abin da yake da shi ya wuce wajen sanar da Qur'ani da sunna. Wa min al-ma'lum, kuma abin da aka sani, anna al-khabaraini idza ta'arada yusaru ila al-aqwa minhuma, cewa idan magana guda biyu suka karo, ɗaya yayi dama ɗaya hagu, me kamata a yi? Sai ka ɗauki ra'ayi mafi ƙarfi. Wannan da aya da hadisi, wannan kuma hadisi ne kawai. Wanne fi ƙarfi? Aya da hadisi. Wal madlul wa madlul kitabi aqwa, ya ce kaga abin da Qur'ani ya nuna ya fi ƙarfi min madlul sunnati bi yaqin, akan abin da sunna tabbatar. Yasa idan an zo tabbatar da nasi, za ga malami zai kawo hujja, aya yake kawo farko sannan ya kawo hadisi. Ya ga can kuskuren marubuci ko mafaɗi ya fara kawo hadisi farko sannan ya kawo aya. Lallai in kana batu kana da'awa, kawo hujja ka Qur'ani sannan ka kawo sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda a nan Qur'ani ya fi ƙarfi. Yace fala jarama anna kana muta'ayyinan ala Umar, ya ce ba laifi ba ne ya kasance ya wajaba ga Umar tarku khabariha, ya bar maganarta, wal akhdhu bima qama indahu min al adilla, ya riƙe abin da yake ganin hujja ce mai ƙarfi akan maganarta, bai laifi ba. Wa i'tadhara anha, kuma yi mata uzuri, bi annaha la'allaha nasiyat, tayu ta manta ne. Fa akhbarat bima akhbarat, sai ta ba da labarin abin da ta bayar ta manta. Walaysa fi hadha tashkikun wala ta'an. Haka sai na Umar da ya haka bai ba shakka yake akan ta ba, akan darajarta, akan gaskiyarta, kuma ba sukar ta yake ba akan cewa ita makarciya ce. Abu na biyar, inna qawla Aisha, nan Aisha tace mata ala tattaqina Allah, bacin ta faɗi wannan magana da wannan sallam ya mata, mijinta ya sake ta, da ya sake ta kuma sakin ba wanda ba saki bai na ƙarshe, amma sai an sallam ya ce ki tafi, sakin ya tabbatu, Ba zai baki abinci ba, baki zauna a gidansa, ki tafi gidan Abdullahi bin Maktum ki zauna a gidansa. Kaga wannan sabanin abin da aka sani kenan. To me yasa tace mata ala tattaqina Allah, shin baki tsoron Allah ba? Malaka ce inna ma kana bina'an ala ma alimatu min anna sallam lam yahkum laha bin nafaqati was sughra. Eh, saboda na Aisha ta san sallam da ya ce zai mata hukunci lalle ki zauna a gidan ba, tunda miji ya saki ki saki ɗauko saki biyu, ki zauna a gidan ya ce da ke dole kuma a gidansa. A sallam ya hana ta ne li'aradin laha khas, bata sani ba shin a sallam ya faɗi wannan ne saboda wani dalili nata na musamman. Sabanin sauran jama'a, duk wacce aka sake ta sake ɗaya ko saki biyu, zauna a gidan mijinki ya ce da ke dole, kuma a nan za ki idda. Amma ita za ka ce ki fita da gidan mijinki ki koma gidan wani bawan Allah ki idda a can. To na Aisha ba ta san dalilin ne sai aka ce mata haka ba, shine malam zai faɗa mana. Yace la annahu hukmun am, ya ce saboda hukuncin da aka mata ita Fatima binta Qais ba hukunci na gabaki ɗaya ba. Fi kulli mutallaqatin mabtuta, duk wata mata da aka sake ta sakin kuma ya karbu. Falamma ra'atha tuhaddithu an-nas, a yanda na Aisha ta ga tana gaya mutane wannan hadisin nata da kissarta, bima haka mala da hukuncin sallam ya mata ala annahu hukmun am, in sai ta ɗauka hukunci na gabaki ɗaya ita baiwa Allah. Nabbahatha ila hadhihi alhaqiqa, sai na Aisha ta dawo da hankalinta ta nuna mata cewa ga haqiqa fa, ala tattaqina Allah, shin baki ji tsoro ba, baki tsoron Allah ba? Wato hukuncin ki naki ne na musamman, amma hukuncin da yake asali duk wacce aka saka kuma sakin ya tabbatu ba a jinye shi ba, ga yadda za ta. Wa afhamatha anna al-hukma khasun biha, ta bayyana mata cewa lallai hukuncin da aka yi naki ne na musamman ba na jama'a ba ne. Mana ce qad thabata fi Muslim, ya tabbata a cikin Muslim, anna Fatima ta qala, cewa Fatima tace ya Rasulullah, ya manzon Allah, zawji tallaqani thalatha, mijina sake ni saki uku, wa akhafu an yaqtahima alayya. To ga uzur ya ce ina jin tsoro kada ya afka mun. Fa amaraha fatahawwalat, sai umarce ta canza gida. Wa akkada hadha ma jaa fi ba'd riwayat al-Bukhari, sannan abin da ya sake karfa wannan riwayar, wasu riwayar su a cikin Sahih al-Bukhari, anna Aisha ta qala, Aisha take ce mata amma innahu laysa laha khair fi dhikri hadha al-hadith, ya ce lallai fadan wannan magana ba ta da alkhairi. Take faɗa ita na Aisha take ga wannan mata faɗin wannan magana ba ta da alkhairi. Inna Fatima ta kanat fi makanin Wahshi, ita Fatima gidanta gida ne wanda yake wato ita kare take a dokar daji ko cikin sahara ko kuma bayan gari, akwai hadari a bata ita kadai, to da mijin ya riga ya sake ta ba zai kusance ta ba. Fa khifa ala nahiyatiha, sai aka ji tsoron ɓangaren ta kada abi afka mata. Fa arkhasa laha Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mata rukhsa, ya mata rangwame a bisa wannan hukunci. Malam ya ce sayati ma'ana ta'wilun akhar inda hadithina an amthilatin ilhaqi an tariq al-qiyas, ya ce zai zo ya mana bayani game da wannan hadisi inda za mu zo magana akan qiyasi insha Allah. Wallazi ittadaha lana, abin da ya bayyana gare mu a nan, ba da an radadna shubha al-muallif, ɓaci mun ba da amsa akan shubha ta wannan mai littafi, wahidatan ba'da ukhra, ɗaya bayan ɗaya. Malaci annahu lam yaqa min as-sahabati shakkun, ya ce bai taba akuwa ga sahabi ba yayi shakka, wala naqdun qa'im, ko naqadi tabbatacce, ala takdhibi, wajen tuhuma ƙarya, ba a taba samu ba. In kuma da akwai ka kawo, inda da akwai malamai za su ce akwai shi, in ka bibiya za ka ga in ma ba isnadi ko isnadi mai inganta ba. A ce naƙadi ne tabbatacce akan ɗaya da cikin sahabbai na tuhumar ɗaya da ƙarya, min fariqin nahwa fariq, da wasu jama'a zuwa ta jama'a, ba zai yi ba. Wa kullu ma uthira anhu, duk ma abin da ma aka samu daga wajen su, mimma zakara mu'allif, na daga abin da shi malam mai littafi Ahmad Amin ya ambata, wa ma lam yadhkur, da abin da ma bai ambata, akwai irin su da dama. La yakhruj an kauni niqashan ilmiyan, ba zai wuce ba ya kasance kawai matsala ce wani tattaunawa ta ilimi ake yi, ya faɗa ta faɗa, Fatima binta Qais ta faɗa, sai na Umar ya faɗa, ita ma na Aisha ta faɗa, ba wani abu ne, niqashi ne ilimi, ba tuhuma bace. Fi fahimil hadith, wajen fahimta hadisi, aw yakunu ta'liman lil jil annashi, ko kuma ya kasance an yi ne dan a koyawa new generation, al'umma masu tasowa, samari masu fahimta addini. Liyan sha ala ma kana alaihi sahaba, dan ya taso akan abin da sahabbai suka rayu suka mutu akai, min at-tahaddi wa tathabbut, wajen bin kokkofi da bin diddigi da kuma tabbatarwa. Wa kullu zalika yadullu ala hirsihim ala al-haq, wannan duk ya nuni a bisa cewa lallai sahabbai gaskiya suke nema ba ƙarya ba. Wa ikhlasuhum lil ilmi, da kuma tantance zuciyarsu wajen neman ilimi da ba da ilimi. Wa ihtimamuhum bi hadithin sallam, da kuma nuna muhimmanci da kulawarsu da hadisin manzon sallam.
Wa ta'diyatihi ila al-umma, da kuma kai shi da baza shi da yada shi zuwa ga al'umma, min ba'di suka zo bayan su, khaliyan min al-labsi wal wahm, wanda hadisi ya kasance babu kwata kwata, babu abin da ya ci kurkude ko cakude ko kuma wahami. Fa radiyallahu an hadha al-jil, to Allah ya yarda da wannan jil, wannan generation na sahabbai al-mumtaz, the excellent one, fi tarikh al-insaniya, a tarihin humanity gaba kida. Wa jazahumullahu anna akmal al-jaza, Allah ya sakanta musu gare mu dukkanin alkhairi, Allah ya sakanta mu da alkhairi. Wannan shine abin da malam ya bayar akan magana cewa shin sahabbai suna tuhumar shashinsu da ƙarya ko ba sa yi. To dan mu gane wannan matsalar, tunda ana tuhuma, akwai magana in an ce ana tuhuma, tabbas kuma akwai yabo, akwai magana aljarh wa ta'dil. Shine ke so ka mana dan bayani mu gane ma menene jarh wa ta'dil, ya malamai suke fahimta jarh wa ta'dil. Saboda akwai wata shubha da malam shi ma ya kawo, shi Ahmad Amin din, akan jarh wa ta'dil. Sai ka ga mutum wannan ce masa thiqa ne, sai wani ce masa da'if, mai rauni ne. To ne zaka ɗauko? Sai a ce maka wane taraku, sun bashi, sai wani ya ɗauko shi dora shi a cikin littafinsa athiqat, alga misali. To ne zaka ɗauka? Abinda malam shi Ahmad Amin ya kawo, shubha da ya kawo cewa ashe maganar ma malaman hadisi babu tabbaci, kowa yana faɗin maganarsa ne da ya ga dama. To kai idan baka gane makircinsa ba, ya ce ah, to tun da kowa yana faɗin abin da ya ga dama ne, ashe hukuncin hadisin ma shirme ne. A ce Sahih Bukhari ya fi kowane inganci, shirme ne, saboda kowa yana faɗin abin da ya ga dama ne, tunda wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. To al'amarin ba haka yake ba, ba kamar al'amarin kasuwa ba ne. Wannan littafin za ka siyo shi a ce maka 2,000, sai wani ya ce maka 1,800, wajen maka 1,500, wani ce 2,200, ba fixed price. To abin ba haka yake ba, ba kasuwanci ba ne. To shine malam da ya ɗaura mana wannan bayani, mu ji insha Allah. Akwai lokaci ko? Na malam ce qala al-muallif, shi Ahmad Amin ya faɗa a cikin littafin sa Fajr Islam, shafin 266, ya ce wa kana li ikhtilaf al-madhhabi atharun fi at-ta'dil wa at-tajrih. Yace haƙiƙa wato wajen saɓani na mazhaba da ake samu, mazhabarka daban tawa daban, wannan sunni ne, wannan jahmi ne, wannan maturidi ne, wannan asha'iri ne, wannan mu'tazili ne, wannan jahmi, duk wannan yana tasiri. Yace lahu atharun fi ta'dili, yana tasiri wajen addala mutum, kamar da ce wani adalin mutum ne, wani mai gaskiya ne, ko kuma ka soke shi ka ce wani da'ifi ne, mai rauni ne. Wannan babban magana ce, kuma akwai ƙanshin gaskiya a cikinta. Amma sai ce, ya ce fa Ahlus sunnati yajrahuna kathiran min ash-shi'ati. Yace kaga Ahlus sunna suna yawan suka ga 'yan shi'a, hatta innahum nassu ala annahu la yasihhu an yurwa an aliyin ma rawahu anhu ashabu shi'atu. Har sai da malaman Ahlus sunna suke cewa lallai bai halatta ba duk abin da shi'a suka rawaito daga wajen Sayyidina Ali, daga sahabbansa da kuma shi'ansa, bai inganta ba. Innama yasihu an yurwa ma rawahu anhu ashabu Abdullahi bin Mas'ud. Sai dai abin da ya inganta shine a rawaito hadisan da aka rawaito wajen Abdullahi dan Mas'ud, wanda su Ahlus sunna ne, su kuma ba shi'a ba ne. Wa kadhalika kana mawqifu shi'a min ahli sunna. Haka su ma shi'a ba sa karbo hadisan ba su da Sahih Bukhari ba da Muslim, in sun ya faɗa ne sun yadda da shi, sun faɗa ne kawai taqiya, amma duk maraji'in su shine umda gare su, ne abin madogara gare su. Ko da dan shi'a zai ce maka suna kula da Qur'ani, to a hakikanin gaskiya Qur'an nan ma sun faɗa ne kawai. Saboda ne ya kasance kuna tuhumar hadisi, wa ya kawo hadisi? The same people da suka kawo Qur'ani, the same people suka kawo muku sunna. Muddin zaka ce baka da Qur'ani ba, sai Sahih Bukhari da Muslim ba, to Qur'ani ma sai ka ce baka da shi ba. Kuma hakikanin gaskiya tabbas shi'a akwai wanda ba su da shi ba, duk da na ga suna wayo amin da Alqur'ani, kuma ana buga littattafan Qur'ani a wajen mu kaza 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 kaza, duk faɗe ne da dabara. Amma an samu wa'anda tabbas kuma shi'a ne na hakika, baka da iko ka fitar da su daga cikin shi'a, sun fika asali. In ana magana shi'a, su yan asalin shi'a ne, jikinsu da yaransu shi'anci ne, numfashinsu da shi'a, in suna mafarki ma da shi'anci suke. Saɓanin wanda shi shiga ya yi, ba haihuwarsu aka yi ba, kaga shi jabu ne, fake ne. Wanda akwai na asali, kakanninsa generation duk shi'awa ne, abincinsa shi'anci ne, rayuwarsa shi'anci ne, aurensa da shi'a aka yi. Kaga ba ka haɗa shi da mutumin da shi kawai cin abinci ne haɗa shi da shi'a. To saboda haka idan ya ce maka ma ya yarda da Qur'ani, faɗe yake. To amma suna faɗan Qur'ani shine hujja gare su, amma ban da hadisi ba su yarda da Sahih Bukhari da Muslim ba. In sun yarda da shi ne sun faɗe shi dan kawai ba da amsa ga Ahlus sunna. To su ma ba su yarda da malaman Ahlus sunna. Kawai da malaman Ahlus sunna ba su yarda da Malaman Shi'a. Malam ce fa kathirun minhum la yathiqu illa bima rawahu ash-shi'atu an ahli al-bait. Mafi yawan Shi'a ba sa da ka Shi'a gaba ki da ba sa da sai abin da Shi'a suka fito daga ahli bait. In ba haka ba, wannan ba addini ba ne. In ga sun faɗi abin da Ahlus sunna suka da shi ka wajen koyarwa ne ko wajen ba da raddi ga Ahlus sunna. Malam ce wa haka za haka tafiyar take. Wa yake faɗa? Shi Ahmad Amin nake kawo wannan shubha. Wa nasha an hadha, wannan kuma sai haifar da me? Anna man yu'addiluhu qaumun qad yajahu akharun. Sai ga mutumin da wani suke mai da shi adali ne, sika ne tabbatacce, a wajen su kuma ba sika ba ne, ba adali ba ne, abin suka ne. Wannan duk mutum haka yake tafiya. Qala adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi yake faɗa, lam yajtami' ithnani min ulama'i, mutane guda biyu daga cikin malamai ba su taba haɗuwa ba, malaman wannan sha'ani ilimin hadisi kenan, ala tawthiqi da'ifin, ba su taba haɗuwa akan tabbatar da wato inganta ko kuma yaban wanda yake mai rauni ba, wala ala tad'ifi thiqatin, ko kuma rauna wanda ke thiqa, ba su taba haɗuwa ba. Wannan thiqa ne a mai da shi mai rauni, ba a taba haɗuwa ba a yi masa haka. Ha kuma wannan thiqa ne a mai da shi mai rauni, ba a taba haɗuwa ba. Mutane ba su haɗuwa a bisa wannan. Duk wa yake kafa hujja da wannan? Ahmad Amin yake kafa hujja da maganar Imam Az-Zahabi. Mala ya ce wa ma'a ma fi qawlihi hadha min al-mubalaghati. To mala zai bashi amsa. Imam Subai ya ce tunda kaga maganar Ahmad Amin da ya faɗa akwai mubalaga a ciki, akwai isa matuƙa wajen bayani da wuce gona da iri. Fa huwa yadulluna ala miqdari ikhtilaf al-anzar, yana nuna mana ila zuwa matsayin sabanin tunani da kuma hangen nesa fi tajrih wa ta'dil, wajen suka ga masu rawaito hadisi da kuma yaban su. Yace wal nadrib laka mathalan Muhammad ibn Ishaq, za mu baka misali kan Muhammad ibn Ishaq. Wane ne Muhammad ibn Ishaq? Muhammad ibn Ishaq imami ne, shugaba ne a ɓangaren sira da magazi. Idan an zo maganar sira ma'ayin sallam da kuma kissoshi na yaƙe-yaƙe da tarihi, umda ne, marji'i ne babba. Ya yi zamani da su Imam Malik da makamantansu, kusan takwaransa ne, dan Madina ne. To amma akwai manganin mutane a kansa. Mallam ya ce wane ne shi? Yace akbar mu'arrikhin fi hawadith al-islam al-ula, shine mafi girma, mafi daraja daga cikin malaman da suke rubuta tarihi a cikin tarihin musulunci na farko. Qala fihi Qatada, Qatada ya ce game da shi, la yazalu fi an-nasi ilmun ma asha Muhammad ibn Ishaq. Yace ilimi ba zai gushe ba, yana nan muddin akwai Muhammad ibn Ishaq a cikin su. Wa qala Nasa'i, wannan faɗin da Qatada ya faɗa yabo ne ko kuma suka? Yabo ne. Ilimi ba zai gushe ba muddin akwai Muhammad ibn Ishaq. Wato shi umda ne, marji'i ne, mazdari ne, madogara ce. Imam Nasa'i mai ci ya ce laysa bil qawi, ba shi da ƙarfi. To haka wannan ya yabe shi ƙarshe, wannan kuma ya ce ba shi da ƙarfi. Wa qala Sufyan, Sufyan ya ce ma sami'tu ahadan yattai Muhammad ibn Ishaq, ya ce ban taba jin wani ba wanda ke sukar Muhammad ibn Ishaq. To me yasa ake samun wannan? Ya danganta ga irin me ka karanta game da hadisansa, irin zurfin karatunka. Alaga misali, kamar ramuka ne guda biyu, guda uku. Wannan ramin ruwan sanyi ne a ciki, wannan ramin ruwan zafi ne a ciki, wannan ramin ruwa ne tsaka-tsaki, ko a ce kankara, ruwan zafi, ruwa tsaka-tsaki. Shi wanda ya tsoma kafarsa a ta ɗaya mai ruwa tsaka-tsaki, ya sake tsoma a ta zafi, ya sake tsoma a ta sanyi, ya san su gaba ki ɗaya. Amma idan ni da kai da wani, ni na sa a ta zafi, shi ya sa a ta sanyi, shi ya sa a tsaka-tsaki, ba za mu ji abin da shi wannan mutumin ya ji ba. To yasa ake samun saɓani wajen hukunci akan rawi. Rawi na karanta hadisansa guda 200, shi wani ya haddace hadisansa guda 1000, kaga fahimtarsa da ta ba ta zama ɗaya ba. To dan ya kasance aka yi rashin sa'a, hadisansa da na samu akwai kuskure a ciki, bi ma'ana hadisan ba su inganta, zan ce laysa bil qawi, yadda Imamu Nasa'i ya faɗa. Idan kuna karanta hadisansa ya ba da ilimi ko da kusakurai, sai na ga alkhairinsa ya bi sharrinsa, sai na faɗa abin da Imamu Qatada ya faɗa, ya ce al'umma ba su gushe ba cikin samun ilimi muddin Muhammad ibn Ishaq yana raye. Ko kuma ne check and balance, yadda Imamu Sufyan ya faɗa, ya ce ni ban taɓa jin wanda ya soke shi ba. Wa qala Daraqutni, Daraqutni ce la yuhtaj bihi wa bi abihi, tashi hankali. Yace ba a kafa hujja da shi, da babansa ma ba a kafa hujja da shi.
Ya danganta ga abin da shi Imamu Daraqutni ya samu na daga hadisansa wanda ba su inganta ba. Akwai hadisansa da dama, hadisan kawai kala Muhammad ibn Ishaq, sai faɗi isnad, sai faɗi hadisi babu isnadi. Ya ce rawahu Muhammad ibn Ishaq biduni isnad, babu isnadi. Ko ba a karɓa hadisi babu isnadi, ba a karɓar bayanin sira, tarihi ko wani yaƙi kawai ba isnadi, ba wanda ya gaya maka, ba a karɓa. Ko ka ga rawin da yake tsakaninsa shi bai gan shi ba. To idan ya kasance shi Imamu Daraqutni duk irin wannan ya tattara ya gani, sai ce tabbas la yuhtajju bi, ba za ka ba hujja da shi ba, babansa ma ba za ka ba hujja da shi ba. Wa qala Malik, mala ya ce ashhadu annahu kadhab. Bane Imam Malik, Imam Malik namu, Imam Darul Hijra, ba zan ce shugaban Malikiya ba, saboda Malikiya daban, Imam Malik daban, shi bai zama Malikiya ba, rahimahullah Imam Malik. A wata ruwayar ya ce wa dajjalu min ad-dajajila. Kira muke da me Dajjal ai kazzab. Aka ce masa Imam Malik kayan Muwatta, littafin da babu irinsa, amma ko Muhammad ibn Ishaq yayi Muwatta irin taka. Yace ku bashi, ko dajjalu min ad-dajajila. Yace ku bashi, dujal ne daga cikin dujalawa. Me yake nufi Dajjal? Ba dujal wanda zai zo ba, wato dujal makarici kenan. Asalin kici alƙiyam ba ta sai an samu 30 dajjaluna, dujalawa wato guda 30, kowanne da innuba ce shi annabi ne, guda 30 manya manya. Kaga an sanar ce dajjaluna, kaga makarita kenan, kazzabun. To shi suka ce amma magana Imam Malik ba za a karɓe ta ba akan Muhammad Isa, saboda wato qarin ɗinsa ne. Wato menene qarin ɗinsa? Contemporary ɗinsa ne na zamaninsa, sun yi zamani ɗaya, sun zauna a gari ɗaya, malami da malami ɗaya suna husuma ko ba fahimtar juna. To bai kamata idan a ɗauki ra'ayin ɗaya akan su kaɗai ba, musamman wannan lafazin ya yi zafi cewa kazzab, makaraci. To shi sa malamai ba su ɗauki ra'ayin Imam Malik ba, amma da sun ɗauka a nan da ba wanda ya sake kallon Muhammad Isa kwata-kwata. Amma saboda kasancewa an san akwai ƴan hamayya tsakaninsu ko rashin fahimtar juna, shi yasa shi tunda aka ce Malik yayi, sai aka yi da shi Imam Malik yayi Muwatta, ya ce ku kawo mun hadisan zan nuna muku inda Imam Malik ya daidai, inda bai daidai ba. Haka a gaya masa. Aka ɗauko magana a gaya Imam Malik abin da Muhammad bin Ishaq ya faɗa game da shi, wai zai nuna kusakuransa, sannan kuma ya Muwatta in tasa, ya ce ku bar shi, makaraci daga cikin makarata. Kaga hamayya ce ta malamai. To amma wannan lafazin Malik ce kazzab ne, makaraci, ya rubuta shi gaba ki ɗaya. To amma kuma malamai ba su ɗauka ba. Saboda haka lokaci ya go, to lokaci ya yi, za mu tsaya nan. Sati mai zuwa za mu ɗaura akan ya ƙa'idojin jarh wa ta'dil take, ya ake amfani da su, da kuma magana Imam Zahabi akan wannan, me yake nufi da ita. Malam zai warware mana insha Allah. Inda lokaci za mu shiga mu yi bayani akan qawaidul ulama fi naqd al hadith, ƙa'idojin malamai wajen yin naqadi, criticizing din hadisi. Kace hadisi bai inganta ba, hadisin yana da matsala a mataninsa ko matsala a isnadinsa, ga yadda suke yi, wacce ƙa'idoji suke bi, kawai da kai suke abun su. Kai mutum ya ci abinci ya koshi, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ce hadisi bai inganta ba, haka ake yi? Ina. To za mu jadda malaman da suka sha wahala suka yi aiki da ƙa'idojinsu, kuma abin a ilmance ke, kuma doka ce, tsari ne. Ɗaya abin ne kamar sarƙa, ɗaya a ƙulle da ɗaya, in babu ɗaya ɗaya ba zai ba. Kuma sannan wani irin mujallar ta'dil malamai suke cewa wato mu'jiza ce ta Qur'ani, mu'jiza ta ma'aikin sallam, sannan kuma alƙawarin Ubangiji ne tabbata. To da wannan irin mujallar ta'dil musulunci ya shawara. Da ba da an samu malamai ba suna cewa wannan hadisin ba daidai ba ne, wannan malamin makaraci ne, wannan malamin mutumin Allah ne, da ta za a su kowa mutumin Allah ne, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, da an ɓata musulunci gaba ki ɗaya. Sai ka samu Qur'ani kofi kofi daban-daban guda 1000, sai ka samu hadisai ba kutubu sunna guda shida ba, sai ka same su guda mai 500, banda kuma shauran kowa ya nasa, duk ƙarya ce a ce zan soki burutsu. To sai Allah kare addinin musulunci na gaskiya. Kuma saboda yake ma Ubangiji Allah ba Ahlus sunna su suka riƙe wannan damar, wannan daraja ce. Suka ce sunna ne za su kare, sai Allah ya ba su dama suka dace da ita. Wannan ko yake ba ruwansa da sunna, sai Allah ya santa shi ga barin mami ake jarwa ta'dil. Kullum fada yake, an ce masa hadisin sa bai inganta ba, yana hura hanci, idan sa ya jajawur, an ce hadisin bai inganta ba, to hadisan ma duk shirme ne. An ce bid'a sa, an ce bid'a yake, sai ya jawo shi. Amma da ya riƙe sunna, tabbas zai bi ya ake gane sunna ta inganta, ya magabata na kwai suka riƙe sunna, zai ci gane irin jarh ta'dil ba ƙarya bace, ba soki burutsu bace, ba shirme bace, ba sharri ake mutane, abu ne waƙi reality, kamar 1 plus 1 ka ce 2, haka abin yake.
Tayyib, za mu tsaya insha Allah, inda akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi sati.